Muhammadin wa ala alihi haqqa qadari wa miqdarihi al-azim. A ci gaba da karatunmu na wato al-Jami'u Sahih na Abu Muhammad Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, muna cikin abwabu kitab sujudul Qur'an ko wanda za mu tashi babu marra'a anna Allah azza wa jalla lan yujibu sujuda, shine aiko? To bismillah.
باب ما رأى أن الله عز وجل لم يوجب السجود.
Yawa babi kenan hukuncin wanda yake ganin cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai wajabta ita wannan yin sujjada ta tilawa alkur'ani ba, Allah bai wajabta ta ba.
نعم. وقيل لعمران بن حسين.
Aka faɗa ga Imran ɗan Hussein.
الرجل يسمع السجدة ولم يجلس لها.
Mutum ne wato yana sauraron alkur'ani sai ji an faɗa ayar sujjada, walam ya jilisla, amma kuma bai zauna domin yin sujjada ba.
قال: أرأيت لو قعد لها كأنه لا يجب عليه.
Ya ce, to yanzu ka bani labari inda a ce ya zauna domin yin sujadan ne fa, ya zauna ma don yin sujada fa, ka annahu la yajibu alai, kamar nan a nan dai Imran bin Husaini kamar bai wajabta mata yin sujada ba ne.
قال سلمان:
Salman ya faɗa, Salman al-Farisi.
ما لهذا غدونا.
Ya ce ai ba saboda wannan muka yo sammako ba. Yawa in ka ji mutum yana karatu, in dai ba daman ka zo dan sauraron sa ba ne dan yin sujada, to ba dole ne kai ma ka yi sujada ba.
وقال عثمان رضي الله عنه: إنما السجدة على من استمعها.
Ya faɗa. Yake cewa dahil je ita sujada tana kan wanda yake sauraranta ne, wanda ya nufin sauraranta ne, ba wanda yake jiwowa ba. Muna nan waje muna zaune, wani yana muna nan cikin zawiya, wani yana can waje yana karanta alkur'ani, ya wuce ta ayar sujada, ba sauraron sa muke ba, hiran mu muke shi, ba ruwan mu da shi.
نعم. وقال الزهري: لا يسجد إلا أن يكون طاهرا.
Ya faɗa. Mutum ba zai yi sujjada ba sai idan alhalin yana cikin halin tsarki.
نعم. فإذا سجدت وأنت في حضر فاستقبل القبلة.
Don haka idan ka yi sujjada alhalin kana cikin halin zaman gida,
فاستقبل القبلة.
yawwa, to sai ka fuskanci alƙibla in za ka yi sujjadar.
نعم. وإن كنت راكبا فلا عليك حيث كان وجهك.
Ya ce idan kuma kana kan abin hawa kana yin ƙira'a, kamar kana mota ko jirgi, kana cikin halin tafiya kenan, to fala alaika, yin sujjada bai zama wajibi a kanka ba.
حيث كان.
Fala alaika, to bai zama lalle a kanka ba, haisu kana waje haka. Yawa duk inda fuskar ka ta fuskanta shikenan sai ka yi sujjadar, ba dole sai ka fuskanci alƙibla ba.
نعم.
To kaga wannan shi ya nuna cewa ita yin sujjada ba dole ba ce.
وقال
Yawa ita yin sujjadar kama abin da yake nufi a nan kenan, saboda shi duk abin da yake wajibi ne ai ba a ba da shi a kan dabba. Yanzu kamar sallar fadalla, ba za ka yi sallar fadalla a kan dabba ko abin hawa ba a cikin halin aminci, ba za ka yi ba. Na'am.
نعم. نعم.
Muje.
وكان السائب بن يزيد
Sa'ib bin Yazid ya kasance
لا يسجد لسجود القاس.
baya yin sujjada saboda sujjadar wanda yake mai wa'azi.
حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبره قال أخبرني
An ibn Jurayj ahbarahu qal ahbarani Abubakar bin Abi Mulaika.
عن عثمان بن عبد الرحمن التيمي عن ربيعة بن عبد الله بن هدير التميمي قال أبو بكر.
Qala Abubakarin, yawwa Abubakar bin Abi Mulaika ya faɗa.
وكان ربيعة من خيار الناس.
Ya ce shi Rabi'atu yana daga cikin zaɓaɓɓun mutane.
أما حضر ربيعة عمر بن الخطاب
Ya ce daga ƙissal hadartarsa majalisin da na Sayyidina Umar ɗan Khattab,
رضي الله عنه قرأ يوم الجمعة على المنبر بسورة النحل
Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce Sayyidina Umar a ranar Juma'a a kan mumbari ya karanta suratun Nahali
حتى إذا جاء السجدة نزل فسجد فسجد الناس.
har sai da ya zo inda aya Ubangiji yake faɗa walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu hum la yastakbiruna yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'maruna. Wadan sujjada to mu je.
فسجد وسجد الناس.
Nazala yake ne sako daga kan mumbari yayi sujjada, Mutane ma suka sujjada, ya koma kan mumbari ya ci gaba da huɗu ba.
نعم. حتى إذا كانت الجمعة المقابلة
Har sai da wata juma'a ta zo kuma ƙara'a biha, sai kuma karanta ita dai huɗu ba mai wannan da wannan surar dai ta suratul Nahali.
قرأ بها، حتى إذا جاء السجدة
Sai da wajen sujjada ya zo, mutane suka yi shiri za a tafi sujjada kamar yadda ya zo a Muwaɗɗa.
قال: يا أيها الناس، إنا نمر بالسجود،
Sai ya ce ai ku mutane,
إنا نمر بالسجود،
mu muna shuɗewa da ayar sujjada.
فمن سجد فقد أصاب،
Wanda ya sujjada ya dace.
ومن لم يسجد فلا إثم عليه.
Idan haka wanda bai yi kuma sujjada ba babu laifi a kansa.
ولم يسجد عمر رضي الله عنه.
To don haka sai da na Umar bai yi sujjada ba. Kaga a nan wajen sai na Umar ya yi wannan a gaban tarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk suka bi shi akan haka. Cewa wannan juma'a ta farko ya yi, juma'a da ta zo kuma sai bai yi sujjada ba. Ya ce musu to ai ba dole ba ce. To kaga kuma duk suka bi shi akan haka. Don haka shi ya nuna cewa ita sujjada ba dole ba ce. Yawwa, saɓanin kamar su Hanifawa inda su Abu Hanifa ya wajabta ta saboda faɗin Allah wasu jidu wa qatarib, yake ganin wannan umarnin na dole ne, na wajibi ne. Amma kuma jamhurin malamai sun tafi akan cewa wannan abu ne kawai alal istihbabi, abu ne kawai na mandubanci. Wasu kuma suka tafi a cewa wannan faɗin Allah wasu jidu wa qatarib cewa ce sujjada ce ake nufi ta cikin sallah, amma akan wajibin ba watan sujjada ta tilawa ake nufi ba. Allahu a'lam.
نعم. وزاد نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما إن الله
Ya yi daɗi daga Abdullahi ɗan Umara, daga ɗan Umara, inna Allaha lam yafdhul sujuda illa anna sha'a. Ubangiji bai wajabta sujjada ba sai dai idan mun so, in mun so mu yi.
نعم.
Babu.
نعم. باب من قرأ السجدة في الصلاة فسجد بها.
Babin hukuncin wanda ya karanta ayar sujjada fi salati a cikin sallah, fasajada biha, sai ya sujjada kuma a wannan ayar. Kana cikin yin sallah kuma shi kenan sallar farilla da ayar ka janyo aya alqur'ani mai sujjada ta zo kuma sai ka yi sujjadar, to ya hukuncin wannan? To a gurin dai malamai dai da yawa shi ma wannan ba su karhanta yin wannan ba, saɓanin su Malikawa.
حدثنا مسدد.
Yawa, shi Imam Maliku yana ganin wannan wato makaruhi ne yinsa a cikin sallah ta farilla. Yawa, kana sallah kana bayyana karatu ka zo ayar sujjada kuma ka yi sujjada, shi makaruhi ne haka a gurinsa.
نعم.
Na'am. Amma a gurin kuma da yawa daga cikin malamai wannan babu karhanci a cikin wannan, saboda wannan hadisin da zai zo na Abu Huraira.
حدثنا مسدد. نعم.
Haddasana Musaddadun qala haddasana Mu'tamirun qala haddasani Bakarun an Abi Rafi'in qala Abu Rafi'in ya ce
قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال حدثني بكر صليت مع أبي هريرة الأعتمة
al'atamata na yi sallar isha tare da Abu Huraira,
فقرأ إذا السماء انشقت
sai ya karanta idan sama'un shaqqat, ya zo can inda ake ƙarshen ta shikenan fasajada sai yi sujjada.
فسجد، فقلت: ما هذه؟
Sai na ce a'a, menene kuma wannan ka yi sujjada a cikin sallah?
قال نعم. قال: سجدت بها خلف أبي القاسم صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Abu Huraira ya ce to ai na yi wannan sujjada a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama, fala azala asri fiha hatta alqahu, ni ko ba zan gushe ba ina yin wannan sujjada har in gamu da Ubangiji. To kaga ba dama tun da ya ga annabi yana yi kuma ai an gama sallallahu alaihi wasallama.
باب من لم يجد موضعا للسجود للازدحام.
Babin hukuncin wanda bai samu wajen yin sujjada ba saboda matsatsa. Kuna diwa an zo sujjada kuma har baka sami da sujjada ba saboda matsatsi.
نعم.
Haddasana Sadaqatu
صدقة. قال أخبرنا يحيى عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ السورة التي فيها سجدة
an Nafi'in an ibn Umar qal fi has mazala sassa ya kasance yana karanta sura wadda akwai sujjada a cikinta, sai yi sujjada, mu ma sai mu yi hatta
فيسجد ونسجد حتى ما يجد أحدنا مكانا لموضع الرأس.
har ya zamo ɗaya mu ba zai samu wajen da zai ajiye goshinsa ba saboda matsatsi. Yawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أبواب التقصير.
To alhamdulillah mun gama da wannan kitabi wanda yake magana akan abu, wato yake magana akan wato babobi na sujjada alƙur'ani. Yawa, wanda an fahimci cewa dai su guraren sujjada a cikin alƙur'ani gurare ne ƙwaya 15, amma wanda aka yanki a kansu musamman mu a nan Malikiya wato su ne gurare 11, wanda kuma duk babu su a cikin mufassal, don mun yi bayanin wannan. Na'am, da kuma an yi bayanin akan hukuncin ita yin sujjada Cewa sai mutum yana cikin halin tsarki ake yin ita sujjada, shine abin da malamai da yawa suka tafi a kansa. Sannan kuma idan a cikin sallah ta fadalla ne, malamai da yawa sun tafi akan cewa a cikin sallah mutum zai yi ta, amma munan Malikawa sun karhanta wannan. Na'am, shikenan.
نعم.
Yanzu kuma za mu shigo babi abuwabu kitabu taqsiris salati, babin da zai kawo littafi na wato ƙasaru, wato rage sallah wadda take mai raka'a huɗu a yi ta raka'a biyu. Na'am, mu je.
نعم. باب ما جاء في التقصير وكم يقسم حتى يقصر.
Yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim.
وكم
Babun wato hukuncin at-taqsir, rage sallah wadda take mai raka'a huɗu a yi ta raka'a biyu. Yawa, sannan me ya ce? Wa kam yuqimu hatta yaksura.
وكم يقيم حتى يقصر.
Yawa, kwana nawa ne mutum zai zauna a cikin halin tafiya har ta kai shi ya yi ƙasaru?
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عاصم وحسين عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقام النبي صلى الله عليه وسلم 19 يقصر.
Don haka ita ƙasaru shi yasa a gurin malamai da yawa wato sunna ce, ba wajibi ba ce. Yawa, a gurin kuma wasu su kuma sun tafi akan cewa ruhusa ce, rangwame ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu, rawahu Muslim. Sadaka ce da Ubangiji ya muku, kamar wata rangwame ne aka baku, dan aka karɓi rangwamen da Ubangiji ya muku. Dan haka ita kasaru kaga ana yin ta a cikin dukkanin salloli masu raka'a huɗu, badda sallan magariba ko sallar asubahi. Sannan kuma wato inda ake yin ta, ana yin ta a cikin halin tafiya, tafiya wadda sai tafiya wadda take ta halak. Ba za ka yi ƙasaru a cikin tafiya wadda take ta saɓan Allah ba. Saɓanin shi Abu Hanifa, shi kaɗai ne ya ce koma wata irin tafiya ce sai ka yi. To amma dai malamai da yawa abin da suka tafi cewa sai tafiya wadda ta zamo wadda Ubangiji kamar tafiya ta ɗa'a. Yawwa, ba za ka yi ta a cikin tafiya wadda take ta saɓo ba. Na'am. Shine kaga a nan ya kawo hadisin Musa bin Ismail, ya ɗaga shi zuwa ga Ikrimatu Maula bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa aqaman Nabi sallallahu alaihi wasallam 19 ya qasuru. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zauna kwana 19 a cikin fatahu Makkata ne, ya qasuru, yana yin ƙasaru.
فنحن إذا سافرنا 19 قصرنا،
Don haka in ji Ibn Abbas ya ce to mu ma idan mun yi tafiya da ta kai kwana 19 ƙasar na sai mu yi ƙasaru, sallah mai raka'a huɗu mu yi ta raka'a biyu.
وإن زدنا
In dai za mu zauna har zuwa kwana 19, to abin da za mu yi kenan. Wa in zidina, idan muka daɗa akan kwana 19 a tamamna sai mu cika sallanmu.
أتممنا.
Wannan shine matafiya, shine abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Sun ce wannan a cikin fatahu Makkata ne. Yawwa, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka shigo Maka bayan an buɗe Maka, amma malamai sun ce shi zaman da aka yi kwana 19 a wannan lokacin ba a yi aniyar zama a cikin garin Maka ba, ana cikin shirin tafiya nan Hawazin, yawwa, inda aka yaƙin Hunainu. Yawwa, ana cikin halin shiri ne, shine har aka wannan kwanakin kuma ana ta yin ƙasaru. Shi yasa za ga a wata ruwayar sai ya maimakon kwana 19, to sai ya zo sai gan shi ya ce kwana 7, kwana 17. Wata kuma sai ya zo a wata ruwaya kuma sai ya zo sai ya ce kwana 18. Suka ce to inda ya zo da kwana 17 ba su yi lissafi da ranar shiga ba da kuma ranar fitowa, shine sai aka suka ce to shine zai zama kamar kwana 17. Inda kuma suka ce kwana 18 ba su yi lissafi ɗaya daga cikin ko ranar shiga ko ranar fitar ba.
Na'am.
حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يحيى بن أبي إسحاق قال سمعت أنسا يقول خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة وكان يصلي ركعتين ركعتين حتى رجعنا إلى المدينة.
Ya ce ya karɓi hadisinsa gurin Abu Ma'amar, ya ɗaga shi zuwa ga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Madina zuwa Maka. Fakana yusalli raka'ataini raka'ataini, ya ce da muka fita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin raka'a bibbiyu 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 hatta raja'ana ila al-madinati, har muka dawo zuwa Madina.
قلت
Qultu, inji shi Yahya bin Abi Ishaqa, sai ya tambayi Anas nace, ya ce ko kun zauna wasu ɗan kwanaki ne wani ɗan abu a cikin Maka?
أقمت بمكة شيئا؟ قال أقمنا بها 10.
Anas ya ce mun zauna a Maka kwana 10 ne, kuma a kwana 10 nan duk ƙasar ake yi. To kaga shi wannan kuma a cikin hajjatul wada'i ne, lokacin aikin hajji ne. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama an shigo kamar ranar 4 ga watan Zulhajji aka shigo cikin garin Maka. La arba'i layanin halawna min Zulhijja, kamar yadda zo cikin sahihi ko. Kaga an zauna 5, 6, 7, 8, aka yi kamar a kwana na 4 a cikin garin Maka. Kaga shine aka fita aikin hajji, aka fita Mina, aka je Mina aka yi kwana ɗaya, kaga 5 kenan. Daga Mina aka to Arfa, aka to Muzdalifa, aka kuma yin kwana ɗaya, kwanan Muzdalifa, kaga nawa kenan?
6.
6. Shikenan daga nan kuma daga Muzdalifa aka to kuma kwanakin Mina bayan jifa, shi kuma aka yi kwana 3, kaga 9 kenan ko. Daga nan kuma shi kenan aka to Muhassabu, wa wanda a wannan daren kwana a Muhassabu aka sai da Aisha ta je ta yi umarata. A washe gari da safe kaga cika kwana 10 kenan, aka jiyo kuma aka dawo gida, kaga kwana 10 kenan ko. Shine kamar yadda shi hadisin sai na Anas ya kawo. To duk a cikin kwanakin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kasaru. Shi yasa ya ce har muka je muka dawo kuma ana yin kasaru. Damun kuma a hanyar ma ita ma kasarun aka tafi ana yi, tunda kaga tafiya ce ita kuma wannan an fita ne kamar yadda ya tabbata da an ce an fita ranar Asabar ne. Manzo Allah ya fita ranar Asabar bayan sallar azuhur. Yawwa, wanda an yi azuhur a gida raka'a huɗu, aka fita kuma nan Zulhulaifa, shikenan a nan kuma aka yi raka'a 2, aka yi la'asar. To daga nan kuma har aka je aka dawo ana cikin halin kasaru. Shi yasa wato ita dai wato akwai maganganu sun kai kusan 21 ko da biyu gurin malamai akan wato muddar yadda za a yi kasaru. Daga ciki akwai wasu daga ciki sun tafi akan cewa kawai idan kai tafiya zuwa kwana 19 za ka yi kasaru, idan ta haura shi kenan za ka cika sallarsa. Wasu sun tafi akan haka, wasu kuma sun tafi akan cewa idan kai aniyar zaman kwana 4 kamar munan Malikiya, su ma akwai hujjar su akan wannan, wanda duk za mu yi bayanin su nan gaba. Yawa shine ka kai niyyar yin sallah 20 kenan a gari, wasu kuma sallah 22. Akwai kuma wanda suka tafi akan kwana 10 kamar yadda ya zo cikin wannan hadisi na Sayyidina Anas. Wasu akwai wanda masu kasarin sun tafi akan cewa kawai kasaru ne ilal abadi, in dai ka je gari da niyyar kai bako ne to za ka yi ta yin kasaru a cikin garin har sai ka baro garin, in dai kai kana cikin halin bako. To haka akwai dai maganganu da yawa na malamai akan sha'anin ƙasar, maganganu da yawa. Na'am.
باب الصلاة بمنى.
Yake ce babin hukuncin yin sallah a Mina.
حدثنا مسدد
To amma dai mu dai nan wajen dai abin da muka tafa shi Malakawa shine idan mutum ya aniyar zaman kwana 4 a gari to shine zai cika sallarsa. Amma in bai kai haka ba to mutum zai ta yin ƙasaru, da kuma hujjojinsu da yawa. Akwai hadisi da zo ina tan a cikin Baihaƙi ne kuma da akan haka. Sannan kuma kaga da zaman shugaba lokacin da aka shigo cikin garin Maka a cikin Hajjatul Wada'i, ka kwana 4 aka yi kamun a fita Mina. Yawwa, tun da daman ita in mutum ko yau ya je Maka, ai kana fita Mina daman wannan a cikin ƙasar kake, a cikin ƙasar zaka dinga yi. Sannan kuma yadda ya zo kamar da su Ibn Umara da sauran sahabbai, wanda za ga yawanci shi Imam Maliku ya ga cewa yawancin su sahabbai sau da yawa suna yin ƙasaru ne a cikin tafiyar da ta kai kamar burdi 4. Yawwa, idan suka yi aniyar ce Yin sallah kamar 20 a waje, to shi kenan kuma sai su cika sallarsu. Allahu alamu. Kuma babu salati bi Mina, babu hukuncin yin sallah a Mina.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن عبد الله رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين.
Daga Ibn Mas'ud yake cewa sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam bi Mina raka'atayn, na yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a Mina raka'a biyu, wa Abi Bakarin wa Umara.
وأبي بكر وعمر.
Haka nan a zamanin khilafar sai na Baka da sai na Umar, shi ma mun yi sallah a Mina raka'a biyu.
ومع عثمان صدرا الإمارة،
Haka nan tare da sayyidina Usmanu a farkon hilafancinsa, shi ma mun yi raka'a biyu da shi.
ثم أتمها.
To daga ba kuma sayyidina Usmanu sai ya cika sallah kuma yi huɗu aminan kuma. Muje.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال
Ana Abu Ishaq qal
سمعت حارث بن وهب قال: صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم.
amana ma kana bi min rak'ataini.
نعم.
Yau in ji Harisu dan Wahab yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana sallah amina, alhalin wato kasancewanmu a cikin wannan lokacin muna cikin aminci. Manzo Allah ya mana sallah raka'a biyu ba tare ba ana cikin halin haufu ba ne, tsoro. Na'am, muje.
حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الواحد عن الأعمش قال حدثنا إبراهيم قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يقول: نعم، صلى بنا عثمان بن عفان رضي الله عنه بمنى أربع ركعات،
Qala sami'tu Abdurrahman, na'am, yaqulu biminan arba. Yake ce daga Abdurrahman dan Yazid yake cewa Sayyidina Usman dan Affan yayi mana sallah amina raka'a huɗu.
وقيل ذلك لعبد الله بن مسعود
To sai aka je aka gaya Abdullahi bin Mas'udin haka, aka ce ga fa Amirul Mu'minin Sayyidina Usman yayi sallah raka'a huɗu.
فاسترجع،
Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
ثم قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين،
Sannan ya ce na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama amina raka'a biyu.
وصليت مع أبي بكر رضي الله عنه بمنى ركعتين،
Ya ce haka nan da Sayyidina Abubakar ma na yi raka'a biyu.
وصليت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بمنى ركعتين،
Ya ce haka nan na yi sallah tare da Sayyidina Umar bin Al-Khattab amina shi ma raka'a biyu.
فليت حظي من أربع ركعات ركعتين.
Ya ce ina ma dai rabona daga wannan raka'a hudun da Amirul Mu'minin ne yi mana, a ce raka'o'i biyu ne mutaqabbalata ne wanda suke ababen karbuwa. Shi sa hukunci kaga shi ko da mazaunin Maka, kamar da shi Maluku ya tafi a kansa, in ya zo in ya fito aikin haji to amina ma zai yi ƙasar ne, a Muzdalifa zai yi ƙasaru ne, a hajji a cikin zaman Arfa zai yi ƙasaru ne.
نعم. نعم.
Yawwa, sai dai wanda yake ɗan Minan ne ga gidansa Amina, to shine ba zai yi ƙasaru ba a gurin wasu. Kuma kaga a nan wajen abin da zai nuna ma a cikin wannan hadisi, wato rashin ba da dama zuwa ga saɓani ga al'umman musulmi.
نعم.
Kaga Ibn Mas'ud ya yi sallah da manzon Allah amina raka'a biyu akai, da sai na Abubakar raka'a biyu akai, da sai na Umar raka'a biyu akai. Amma da khilafar sai na Usmani ya zo, ga abin da ya sani na ilimi, da sai na Usmani ya raka'a biyu, shi bai ce a ni ga abin da na sani ba. Da sai na Usmani ya raka'a huɗu, ga shi abin da ya sani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine raka'a biyu. Kaga sai ya bi Amirul Mu'minin shi ma yayi hudun, duk da ya san abin da yake a sunna yi raka'a biyu. Da aka tambaye shi ya haka, gashi bai so hakan ba kuma ka bi shi, kamar yadda ya zo a ruwar Abu Dawud, sai ya ce al-khilafu sharrun, shi saɓani sharri ne, ba abu mai sharri irin saɓani. A yau ba abin da yake cutar al'ummar musulmi irin saɓani. Wannan ya dare ya yi nan, wannan ya dare yana sukan wannan, wancan ya dare yana sukan wancan, wancan bai yarda da wancan ba, wancan yana zargi wancan, wancan wani yana so wancan ya cutu. Duk saɓani ne yake kawo wannan. Duk daga nan kuma ake samun matsaloli, sai bango ya tsage sai kadangare ya samu hanyar da zai shiga. To haka ɗin da aka samu wannan rabuwar, shikenan kuma kafirai kuma a dawal islam makiya musulunci sai su samu shigowa tsakanin musulmi, sai su ta abin da suka ga dama. Yawwa, kaga wannan karatu ne a nan wajen.
نعم.
Sai na Usman ga abin da ya sani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai ya ga yabi waccan sunnar a samu rabuwar tsakanin musulmai, gwanda ya bari ya zo ya ba Amirul Muminina, al'ummar musulmi ta tafi bai ɗaya.
Saboda illar rabuwar al'ummar musulmi ya fi illa akan bin waccan sunnar. Kuma da yau za mu koyi, an zo ana muna salafiya salafiya salafiya, amma kuma ba abin ahalin salafu ɗin. Kaga da shi yau abin da ya dace a dinga yi kenan, duk abin da za ka yi ko da kan sunna kake gaskiya ne, in ka san abin zai jawo rabuwar kan al'umma, abin nan zai jawo musulmi su rabu, a kawo yaƙi cikin musulmi, to ka bar shi. Kai koyi da abin da su wannan salaf suke kansa, a dawo al'umma musulmi ta tafi bai ɗaya. Yan sai ga abu wanda abu mustahabbi ne, wani ma abun kusan ma ka ce masa makaruhi ne, a kansa sai ga ana nema a jawo a rushe asasi na addini ga baki ɗaya. Yanzu misali sai ga akan as-salatu khairun minan nawmi sai ga an raba masallaci ana gaba tsakanin musulmi akan as-salatu. Wannan su ce da ai da asuba za a yi shi, wannan su ce ai ka a yi shi sai cikin dare za a yi shi. Akan wannan sabanin shikenan sai ya kawo kuma shikenan a nemi a rushe asashi na musulunci, shine a gadar da gaba tsakanin musulmi, a yi ta faɗa a raba ma masallaci. Ko kuma akan wayannan suna yin sallah a zahar ƙarfe 2, wannan suna yi ƙarfe 10 ɗaya saura. Akan wannan sai a nemi shikenan a raba kan al'umma, a raba kan musulmi. Kaga wannan bai yi ba. Wanda da wanda ya ƙarfe 1 saura wanda ya ƙarfe 2 duk sun yi akan muhtarin lokaci. In dai ka san lokaci, ka san yadda su hadisan da suka bayani akan lokutan sallah suka zo, ka san da wanda ya wannan da wannan duk akan muhtarin lokaci yayi, ba wanda ya kauce kan muhtarin lokaci. To amma akan wannan kowanne na kan gaskiya sai a nemi a raba kan al'umma. Saboda haka in ka je kaga al'umman musulmi suna kan wata matafiya wanda kuma abin nan gaskiya ne, kada kai ka kawo naka wadda wannan abin zai kawo sila cikin rabuwa al'umman musulmi. Wanda ya haka to zai haɗu da Allah. Sai ya je alƙiyama ta zo lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam zai dinga cewa ummati ummati, to kai kuma duk ka raba kan al'umma gabaki ɗaya, kaga ya za ka kare da Allah kenan. To dan Allah yan uwa mu dinga kula. Yawa wanda duk tashin hankalin da muke fama a yau wallahi rabuwar kai ne. Yawa rabuwar kai ne. Kaga dai abin da Ibnu Mas'udin ya faɗa, al-khilafu sharrun, kuma ya bar sunnar da ya gani gurin manzon Allah ya ba amirul mu'minina dan al'umma musulmi ta tafi bai ɗaya. Allah ya sa mu dace. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima guni qawnakum tumul ma sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Bismillah.
Fatiha salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha.
Qul huwallahu kafa uku. Allah biya buƙata. Allah biya buƙata. Mana ludufi. Allah ya taimake mu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Halifa Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya ƙara ludufi. Allah ya ƙara fatahi. Allah ya ƙara ta'yidi. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da Fatiha da idza ja'a. Allah ka ba mu ruwa. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka saukan mana da ruwa mai albarka. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ayatul kursi kafa ɗaya. Allahu la ilaha illa huwa. Shehi Allah ya jaddada masa rahama. Allah ba mu albarkacinsa. Da zuriyarsa. Allah ya raya zawiyarsa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya Allah ya kare mana ita. Allah ya kara mata albarka. Masu hidimta wa zawiya Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Malamanmu na gabas da yamma da na kudu da na arewa Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya musu albarka. Allah ya sauka mana da alkhairi. Musibu Allah ya kiyaye mu. اللهم ما قدرت لنا من خير وجعلنا به في رزقك وتيسيرك وتممه لنا في حصل الأمور كلها وأسوأها وأسقاها فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير نعم المولى ونعم النصير. وما قدرت لنا من شر وتحذرنا منه فاصرفه عنا يا حي يا قيوم السماوات والأرض بأمره، ومن يمسك السماء أن تقع على أرض إلا بإذنه، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.